Silar 'Yar Talla, babi na 21. Ga in ba za ku manta ba, ga babi na 20 ga mun tsaya ne a daidai ga ƙarshe dai inda ya nemi afuwar su don neman ga su ɗan bashi mintuna ya je ya yi wanka domin ya dawo. Wanda a zahiri ya guje wa ganinsu ne saboda ƙwallar da ke idanunsa. Yanzu za mu ɗora a kan babi na 21. Har lokacin da na koma masaukina ban koma cikin nutsuwata ba. Don sai nake jin tamkar a lokacin na rasa mai kyau na. Zuciyata na ji tana min wani irin zugi wanda nan take ya sa kaina ya sara. Banda wani zaɓi, dole na kwanta tare da janyo carbi ya ina ja. Cikin hukuncin Allah na samu nutsuwa har na tashi na yi sallah, na salla wanka tare da shiryawa a gurguje don na bar mutane suna tsumayina. Zaune na iske su ga a inda na bar su suna ta hira. Bayan sallama da na musu suka amsa, sai na nemi guri na zauna tare da sake buɗe kwanon ɗumamen tuwon da na fara ci kafin su sako min batun mai kyau na. Cikin raha ga muka yi hira ga ina jefa lomar tuwo na a baka, ga inda sun ka ringa yi min tambayoyi akan ni da 'yar talla, ina ba su amsa. Har dai batu ya gangaro kan batun su Hajiya Halima da 'yar uwarta Hajar. Sai dai ban saki jiki ba na amsa musu tambayoyinsu duka ba, don ni kaina ba komai na sani ba dangane da su ga kasancewar labarin yanzu yake faruwa. Mun ɗauki lokaci mai ɗan tsawo kafin daga bisani muka yi sallama. Hakan ma kuma saboda shigowar ga kiran Hajjaju ne ya sa na miƙe ban ɗaga ba har sai da na tabbatar mun fita daga gidan, wanda kafin nan har kiran ya tsinke. Ga muryar Asma'u na tsinkayo tana mai tsayar da ni, na tsaya ta ƙaraso gare ni tana mai cewa, ga afuwan dama dai ga in har ba za ka damu ba lambar wayarka na yake buƙata. Ba tare da na ɓata lokaci ba na karɓi wayarta da take miƙo min. Na sanya mata lambar tawa, ta min godiya tare da cewa sai ka ji ni, ta juya ta koma gurin ƙawayenta ragowar guda biyun. Tun daga ranar lokaci zuwa lokaci takan kira ni ga mu gaisa, sai dai ni har yau Allah bai nufa na kira ta ba. Ya tuna hakan ya sa ban ci gaba da wannan rubutun daga kan gaɓar nan ba. Sai dai na kira ta don ma kar na manta. Kuma ba ƙaramin ga farin ciki ta yi ba da ganin kirana ba. Na fahimci haka ta yanda take ta zabga min godiya wanda kai ka ce kujerar haji na mallaka mata. Ga Hajjaju na kira bayan fitar ta inda take sanar da ni labarin ta samu adireshin saurayinta na Gombe a gurin wannan abokin nashi, har ma kuma ta kira shi a waya sun gaisa. Jin haka na ce alhamdulillah, yanzu abin da ya rage miki shine ki yi ƙoƙarin ganin kin fahimci inda ya dosa. Ma'ana a wane mataki ne rayuwarsa take yanzu. Ko dan ban sani ba ko kun yi akan za ku sake yin waya? Ta ce akwai yiwuwar hakan. Don ya nuna min cewa ya rasa lambata ne shi ya sa na ji shi shiru. Don haka ya ina ganin zai neme ni. Kuma in bai kira ni ba fa, shin ni zan kira shi? Ta tambaye ni. Babu laifi idan kin aiwatar da haka, amma ki jinkirta zuwa nan da kwana 3 ki gani. Don haka ki tabbatar da kin sanar da ni duk matakin da kuka taka, ma'ana ko me kuke ciki, don ta haka ne zan san me za mu yi a gaba. Ga mun ɗauki lokaci dai ga muna Tattaunawa kafin mu yi sallama. Ga ganin lokacin la'asar ya yi har ya gabato, ya sa ban nufi ko'ina ba sai kawai na ƙarasa bakin masallaci, na sami benci na zauna bayan na janyo buta ƙunshe da ruwa cikinta don yin alwala. Sai ku dakace mu ga Asilar Habib kashi na 22, inda kun ji abin da ya fara kashi na 21. Muna godiya sosai da yadda kuke tsayawa kuna bibiyan mu a gidan nan. Labar zumunci, Allah ya bar.